Wannan wani aiki ne wanda ake buga shi sosai, kuma manyan malamai sun san wannan sirri kuma suna yin amfani da shi, ba su daina yin amfani da shi ba. A wanda yake so Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa a kan abin da yake yi a san shi, ya samu ɗaukaka a kan wannan abun. In ma kasuwanci ne, ko malami ne kai mai yin harka irin ta almajiranci, ko malami ne mai ba da fatawa a kan ilimi, ko dai makamantansu, ko ɗan siyasa ne kai, kowanne irin abu ne, matuƙar kana son ka samu ɗaukaka a kan wannan abun, mutane su san ka, su san ka da wannan abun, abin da Bahaushe yake cewa a san mutum, a san cinikinsa. To wannan sirrin da zan yi muku bayani yana da matuƙar tasiri sosai a kan wannan ɓangaren. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka alƙawaranta muku tun a farko, za mu yi bayani akan shi wannan babban sirri. To kafin mu muku cikakken bayani akan wannan sirri, muna ƙara sanar da mutanen da suke zaune a ƙasar Libya cewar a cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center da Al-Kausar Medical Herbal Center suna ƙara sanar da ku cewar sun kawo muku magunguna ingantattu, magani na ɓangaren kalanda da ɓangaren kasuwanci, samun kuɗi da samun nasara akan kalanda, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cuta mai karya garkuwar jiki HIV ko AIDS ko in ce muku sida, basir, mai tsiro, sannan sanyin ƙashi, sanyi na mara, sanyi mai sanya ƙaiƙayi da mai sanya ƙurarraje a gaba. So da ma dai waɗanda lokaci ba zai ba mu damar bayyana muku ba, za ku iya tuntuɓar wakilan cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center da Alkausar Medical Herbal Center wanda suke zaune a ƙasar Libya. Akwai Malam Muhammad Libya, ga nambar sanan a sama. Akwai Malam Abba Libya, ga nambar sana a ƙasa. Sannan idan a Najeriya kake, kana da buƙatar ƙarin bayani a kai, ga nambar Najeriya nan, za ka yi magana ta WhatsApp ko ka kira insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirri da nake so zan yi mana bayaninsa, duk bayan sallah, duk bayan sallar asuba, duk bayan sallar asuba, ka yi ƙoƙari, ki yi ƙoƙari a karanta ƙul huwallahu, ƙul huwallahu ƙafa 100. Ƙul huwa ƙafa 100, za a sha mamaki. Wannan shine aikin. Za a samu biyan buƙata, za a ga saukar ijaba. Kai duk abin da kake yi za ka ga abin mamaki akan wannan abin cikin yardar Allah, matuƙar an riƙe wannan sirri. Sirri ne mujarrabi. Wannan sirrin kada a yi wasa da shi, a yi ƙoƙari a jarraba. Saboda haka a nan nake so zan bar ku sai wani lokaci idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa mu.